Gari ya waye.
To barkamu da wayewar gari, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya, kuma barkamu da kasancewa tare da ku a wannan zaure inda kamar yadda aka saba mukan waye gari da batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye. Kuma a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu na irin wannan rana mukan karkata ne ga abubuwan da suka shafi abin da shafi al'ada. Akwai shirin nan na harshe tubalin ginin al'umma, haka zalika akwai zangon baki, kuma mukan leƙa ɓangaren Fatima domin yin kwalam da makulashi. Amma wani bincike ya tabbatar da cewa ɗabi'un mutane kaso biyu ne: akwai ɗabi'a irin taka, akwai kuma ɗabi'a wacce mutum ya gada wani lokaci daga iyaye ko kuma 'yan uwa wanda ya taso a cikinsu. Za mu kalli wannan batu tare da abokin aiki na Mustapha Sa'id. Enugu ne yau ka fito ko kuma a Kano ne?
Eh, jihar Kano, Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da
Ya ma sarauta nan taka?
Ɗan Rimi.
Ɗan Rimi.
Na'am.
To sannu ɗan Rimi.
Muna lafiya.
A lafiya kalau.
An shigo?
Eh, kai ba haka kake, wallahi ba haka kake ba haka.
Masu kallo.
Mustapha, ya kake, ya muke gaisawa da kai tsakani da Allah in ba kamar nan?
A'a, ai gaisuwa ta sarakai aka maka yanzu.
A'a, ya muke Ni ba na ganin ka ba sarake ba rawani ba, ka normal ɗinka nake ganin ka. Ina irin an sa gishiri a ruwan nan?
A zahiri na gaskiya dai batu na wannan halayya ko ɗabi'a da mu ya fara ɗaukowa, wannan ɗabi'a ce wadda mutane da yawa sukan samun ta a hanya, har a hanya.
Ya gudu. Eh, sosai sosai.
Ana gadan makamancin irin waɗannan ɗabi'a baya ga abin da ka taso ka gani ana yi a gida ko kuma wani abu da ya kasance gado ne.
Akwai ɗabi'a, ka gane, akwai ɗabi'a ta individual, a ce kowa da irin nasa halin.
kuka yi shi.
Akwai wanda za ka ga ya ɗabi'antu da hali ne na mutanen gidansu. Akwai kuma ɗabi'a za ka ga hali ne na wasu mutanen wata unguwa.
Ka san Ka san ma wani abu?
lura?
Waɗanda ka da ka fara maganan nan, waɗanda suka zo min a zuciyata suna da yawa, amma su ba ɗabi'an cikin gida ba ne ba, ɗabi'a ce ta unguwa.
Ba ruwana. Ka gani ko?
A cikin unguwar duk wanda ka gani yana da wannan ɗabi'a ta kai kawa abubuwan nan na daba-daba. To duk wanda ya tashi a wannan society shekara 15, shekara 20, ɗan daba ne.
Okay. To, dan mun tashi zaka gaya mun sunan unguwar saboda in kiyaye.
To, abin da akwai matsala ba 'yar ƙarama ba gaskiya.
Bari mu kalli wani abu, Mustapha. Akwai wani bayani da manya suka yi a Fatima, ke ma ina ganin zaki ba mu gudunmawa a wannan batu. Cewa yaro wani lokaci mu kalli kamar matsalar da muke fama da ita ta cin hanci da rashawa. Wani lokaci daga yadda iyaye suke mu'amalantar 'ya'ya, misali kamar abin da ya shafi kasan abinci ko wani kayan more rayuwa. An tashi za ka ga wasu magidantan ka ga an kimawa mahaifi kaji. Ka gane? To wasu abin duk da ya ci ya tabbatar cewa 'ya'yansa sun ci. To amma akwai gidan da za ka ga magidancin nan ko kuma shi alajin gidan shi kaɗai ake soya wa doya da kwai da dankali. Sauran kuma in sun yi sa'a za a yi musu faro-faron shayi a canza masa kala dai ya zama wani off white. Ka gane? Wannan sai yake sawa idan yaro ya fara zama babba, kamar shine babban wa, aka dan bashi shi ma wani dan guri ya fara riƙewa, to sai ga yayi treating kannansa a matsayin shine babba, shine ya ringa samun special treatment. To daga nan ne za ka ga mutane sun fara, akwai abubuwan da suke fara suke triggering yaro ya fara tunanin shi ma ya ɗauka ya ringa jin wancan daɗin mana. Ka gane?
Tunda ba a bashi ba.
Eh, da ya samu wannan opportunity din. Wannan abubuwan suna faruwa.
Amma ka san wani abu? A zahiri abubuwan suna faruwa ba sa faruwa ba, amma idan muka kalli a cikin gidaje da dama da ake irin wannan, magidanta da yawa suna da wani irin tunani: ni nake samowa, don haka sai na ci na ƙoshi na wadatar da kaina yanda gobe zan iya fitowa na samu. Ka gane? Idan baka ci da kyau ba, to ba za ka iya fitowa gobe ka samu ba.
Fatima, ku ne iyaye mata, Ku kuke rabon abinci. Normally in an yanka kaza, cinya da waye, ai ta magidanci ce, haka ne? To amma a ce kazar ka cokan kusan wani lokaci a yi ta yaran ma ba su gani ba, ana yin haka. Irin yar zuwa a leƙen tukunyan nan da suwaye, wasu abubuwa da suke duk suna faruwa ne wani lokaci sakamakon yaro an hana shi kuma an bari idansa ya gani.
Ya gani ko ya ji ƙanshi.
Ya gani ya ji ƙanshi, an hana shi. Wannan abun ba gida kaɗai yake karewa ba, yakan kare ga kwaɗayin abin da yake na waje ba naka ba.
Ya fito har waje ba.
Na waje tabbas. Amma kaga in aka dawo tun asalin magana da kwaɗako, ni ina ganin ya kamata mu taskin kanmu. Ya aka ma fara wannan abun?
Haka.
Abu ne fa guda ɗaya.
Daga mazan ne ko daga matan?
Daga maza ne.
Eh to, ya danganta, kin gane.
Ai sai mun koma an bi tarihi iyaye da kakanni.
Shi yasa na ce individual. Yanzu kin lura, idan muka ce kamar kowane family, akwai gidan da za ka gansu kusan kowa mafaɗaci ne.
Eh.
Kin gane? Akwai gidan da kawai mafaɗaci ne. Wani lokaci matar ta zo ta zama mafaɗaciya ce saboda mijin mafaɗaci ne. Ko kin gane?
Eh.
To yaran sai su zama sun siffantu da irin ɗabi'un iyayen.
Yaran kuma za su taso a haka.
Amma Fatima, idan kika kalli in kika kalli maganan nan da Muhammad yayi, idan muka kalli da haka, iyaye fa idan ma za su ci abinci, a gaban 'ya'yansu suke cin abinci.
Kuma a zo a watsa a cikin society. Mm.
Ana fita da abinci makwabta a je a ci, kai ma za ka fita da abinci makwabta ka ci da abokanka.
A ci, eh.
Wannan ciyayya din da ake yi, babu wani bambancin abinci da iyaye suke ci a yanzu.
Ba bambanci, kuma yaran za a haɗu ma a ci tare.
A yanzu kuma wannan yana da alaka wannan yana da alaka da likitoci da suke ba mu mutane shawara.
Thank you, Mustapha.
Sai ki ga a cikin gida an dafa abinci, wannan general regular ne, na baba daban ne saboda yana da shuga ko yana da wani abu. Kin gane yanzu yawanci
A wannan daban, Mustapha.
Wannan different case ne, amma ni ina ganin like ma kamar yanzu yara sun fi iyayensu buƙatar ma abinci mai kyau da gina jiki.
to yaran da suka taso a makamancin a yanzu za su iya kallon wani abin kamar bambanci ake nuna musu.
Kuma kaga kamar yadda ka faɗa, idan aka taso fa da wannan abun.
To wata sabuwa.
Muna fa da yara fa.
Yes, yaran ku ku ba su abinci mai gina jiki, ku in za su ci kaza pieces biyu, ku ku ci ɗaya.
Eh, Allah.
Okay, mu a ba mu abinci mai kashe jiki, su a ba su mai gina jiki.
Ina wanda ka ci da kana yara? A'a, ina wanda ka ci lokacin kana
Wa zai fita ya nemo gobe?
A'a Fatima, wallahi baki balancing a nan ba.
yaro? An yi balancing.
Ni ban kawo wannan magana da ki
Fatima, me zaki dafa
A'a,
wani abu. A'a
mana?
a'a, a'a.
Fatima ba a'a.
Me zaki dafa mana yau? Me zaki mana? Na ga kina so.
Kaga eh an ƙara ga wani abu da zaki kawai.
Me zaki mana yau?
Yau wainar rogo za mu yi, wasu ce wainar rogo, wasu ce ƙosan rogo.
Ko ita ce yar bagalaje?
Wannan ba kwaki ba ne?
Me rogo?
Ai shikenan.
To Allah ya kyauta.
Duk dan saboda na ce ku ku ringa cin ɗaya, yara suna cin biyu, na ka ɓata rai.
Muna dawowa Fatima.
A dama akwai mai gina jiki, akwai mai kashe jiki ai.
Fatima, muna dawowa.
Sai kun dawo.
Masu kallo, kun ji dai maudu'i da muka ɗauko. Tabbas kowane magidanci ya kamata ya taksin kan shi, ya tabbatar cewa shin me nake providing ma family na, kuma su ma me suke iya mun providing ma sauran yara. Za mu je shirinmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, ma'ana harshe tubalin gina al'umma. Zan bar ku tare da mu.
To masu kallo, barkamu da shigowa zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Kamar da aka sani, kowane rukuni ko gungu na mutane akwai wani yare da yake banta da su. Wannan kuma haka yake har abin da ya shafi masarauta. A turance wani lokaci akan ambace shi da abin da ake cewa register. Makon da ya gabata Malam Nasir Wada Khalil ya fara mana fashin baki akan irin yarurrukan da ake amfani da su a gidajen sarauta, duk da dai na san an fi karkata ga abin da ya shafi Kano, amma a yau za mu faɗaɗa mu ga wasu lungu da saƙo da wala Allah ba a taɓa a wancan makon ba. Malam, barka da shigowa.
Yauwa, barka ka dai.
Na saurari tattaunawa da kuka yi da Naomi, kuma abin ya ɗan dugun zumo min wasu 'yan tambayoyi da nake tunanin ya kamata mu ɗora da su.
To, na'am,
Farko, wani lokaci a fada, baƙi irinmu idan mun shiga, dan na ce baƙi ko da kai ɗan gari ne, in ka ziyarci fada za ka ga akwai wani control da za ka ga su kansu fadawa sukan yi.
na'am, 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 na'am,
Ko gaisuwa ka je yi sai an saka maka irin wasu kalmomi da ake so ka yi amfani da shi. Akwai lokacin ma da za ka yi a magana a ce ko ƙarya kake kaza kaza, ko kuma a gyara ma ko wani abu makamancin wannan.
na'am.
Shin ita kanta fadar, ko kuma in ce su wannan yare na gidan sarauta, akwai kowane lokaci ko kuma akwai wani mataki da wani wuri da zaka ce a guri kaza ga abin da ake yi, a guri kaza ga abin da yake? Don akwai lokacin da tsantsan zaman sarauta ake, akwai kuma lokacin da zaka ce wannan mazauna gidan sarauta ne. To ban sani ba ko akwai wasu bambance-bambancen da ya kamata a ce mutum ya ƙara sani.
To, akwai kowane guri akwai irin yanayin maganarsa.
Mm.
Misali, idan an zo da ƙara a gaban sarki, in ya ji ya saurara kafin ya yanke hukunci, irin ƙara da ake yi da wanda yanzu sulhu ake yi,
Mm.
ai zancen adalci za ka ji ana masa. Lafiya adali.
Mm.
Ma'ana, yi adalci. Kaga kalmar adalci ba a gaya masa ita kai tsaye, amma in dai ya zauna a kujerar hukunci za a dinga ambata masa ita. Shi yasa in yana tafiya za ka ji ana ce mata tafi sannu, takawa sannu, taka sannu.
Mm.
To kaga duk wannan wani abu ne ake son ya yi wani abu, ko ya adalci ko ya yi tafi a mulke, tafiya irin ta masu mulki. To duk wannan ai sanin darajar sarkin ce ta kawo.
Shi kansa wanda kake faɗi ya shiga, an ce masa ko ƙarya kake ko ba a fiye faɗa kalmar ƙarya A gaban sarki wacce za ta je kunnensa ba.
kai tsaye ba.
A'a, kalmar da aka fi faɗa shine ki kanka.
Ka kiyaye kanka ke?
Eh.
Sai a yi ta a gajarce.
Yawwa. Ai dama da gwaninta ake maganar. Wane ki kanka, a gaban sarki kake. Ko yanayin zamanka ko kuma a yanayin maganar ka yi ta da sakankancewa. Ai duk dama yaran an yi shi ne don ya nuna martaba sarkin da sarauta. Shi yasa ba za ka kira shi da kai ba. Shi yasa in ya kira ka ba za ka ansa da na'am ba.
Da me ake ansawa?
Da addu'a kake ansa, ran sarki ya daɗe.
To.
Shi yasa don a bambanta kiran nasa da na wani ba za ka je ka ce ka zo in ji sarki ba. Babu codification. Sai dai a ce ka ansa.
Ka ansa.
Eh.
Ka san kiran waye.
Ka san kiran waye. Sarki ne ko wani shugaba. Hakimi haka misali. Kuma in ka zo gabansa ba za ka ce gani ba. Sai dai ka ce ran sarki ya daɗe. Ma'ana abin da ake so kullum tsakaninka da shi ya zama fata na gari ne da addu'a da girmamawa. Shi ma kuma in zai magana da kai ya yi ta da addu'a da girmamawa da adalci. Shi ya sa ai yanzu misali mutum zai ce ma ni ba zan sa sunan ba zan sa wa 'ya'yana sunan iyayena ba, saboda in muka samu matsala da matar gidan za ta kira sunan yaron nan ta masa abu, ko kuma makwabta ko wasu abin nan haka.
ta zage shi,
To wannan kaga ai hikima ce ta sa ake saya sunan wannan kowane sarki ne aka yi, ta yadda ko da mai sunan ya wani laifi ba za a ji kamar wancan ka kira sarkin na gaske shi ka kira don ka aibata shi ko don ka zage shi ko wani abu ba. Saboda haka girmamawa, mutuntawa, kara, yakana, duk su ne a ciki.
Akwai wani lokaci bambanci na shekaru. Idan ka fito a wajen mutane, yaren samari daban yake, yaren ƙananan yara su ma daban yake, haka kuma dattawa. Shin a gidan sarautan akwai lafuza ko kalmomin da suka keɓanta ga manya, ko kuma akwai masu aransu amma ba su isa su yi amfani da su a idan manya ba?
Ai dama a gidan sarauta irin yadda ake a waje nan haka ake a gidan sarauta. Kawai suna su ya fi na kowa yawa ne, domin nan ce cibiyar al'ada. Shi yasa na gaya ma zancen saya suna, ba wata mace da take kiran sunan mijinta da sunansa. A cikin 100, 80 suna saya masa suna, ko su ce malam, ko su ce alhaji, ko su ce yallaɓai, ko su ce mai gida, ko su samu wani suna na karramawa su gaya masa. To wannan abin shi kuma ka je gidan sarki za ka ga a kowane motsi aka yi sai ka gan shi, saboda menan ce cibiyar al'adar. Amma irinsa ake a waje. Shi yasa kowa in ya zo, duk inda ka zauna kwana 1, 2, 3, ko ba su san kalma ba, ka san wata kalmar da ka za ka ce, sai ka ce wani za a ce kaza me ake cewa, saboda ka san wannan tabbas ba za ta faɗu ba. Kasancewar in ta faɗu to ta kawo wani abu da yake ba na daidai ba. Kamar misali yanzu na gaya ma cewar duk abin da ya kama da ƙazanta ba a faɗasa, tsuguno ba a faɗa, haihuwa ba a faɗa, duk abin da ya kama da zagi ba a faɗa, da kuwa ba za a faɗe ta ba, da sauransu. So da haka in wannan falsafar ita ce wani abu, ka gane cewar wannan ana yin sa ne don a girmama. So shi dama falsafar da ta yi sarauta a Kano shine ta ware sarki akan kowa, tun daga takalminsa zuwa daga kafarsa, yatsansa wannan zuwa nan ɗinsa, ta ware shi.
Akwai abubuwan da suka keɓanta da shi.
Nasa ne kawai shi kaɗai.
Bari mu je hutu, za ka ɗan yi mana fashin baki akan waɗannan abubuwan da aka keɓance sarki da shi. Amma Idan kun fahimci tattauna da muke yi, ina ganin kamar mun karkata ga Kano, amma muka dawo wala Allah idan akwai aron lokaci za mu iya ƙarawa gaba kaɗan, a dakace mu. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma na wannan safiya. Muna tattauna tare da Malam Nasir Wada Khalil, kuma muna kallon ko kuma muna tattauna ne akan irin kalmomi da ake amfani da su, ma'ana rajista na gidan sarauta. Malam, ka taɓo abin da ya shafi wato daga shiga ko kuma ce sutura ta sarki daga takalminsa zuwa sama, akwai shi ma yadda ake bambanta shi. Wani abin da na sani, zaka ga su kansu masu sarautar akwai wani abin da zaka ga an fuskanta da su, ba sa iya cewa kamar ni ko wa, sai dai mu, wani abu makamancin wannan. To amma bari mu fara ji da wannan kuma sai mu dora da wancan gaba.
Dama abin da nake son na nuna ma shine ta ko ina an bambanta shi, bare kuma a zo a ɓangaren magana. A takalminsa shi nasa da gashin jimina ba mai wannan. Yanzu ne na ga ko ina sai ka ga a mutane a Legas ma na gani mutane suna yin sa fala-fala, ana tafi ana abu nan, amma ba yin kyau saboda ba a yi masa tsarin da zai yi.
Kenan wanda ya shiga gidan sarauta bai cancanci ko bai dace ya sa takalmi makamancin wannan ba?
Ai ba masu sa shi mutum biyu ne, daga sarki sai amare mata.
Babu shi ango, kada wani ango sarauta ta ci shi za a je ziyara.
Za ka ga hakimai suna riƙe takobi, suna riƙe mashi, shi baka yake rikewa. Hakimai suna saka rawani su rufe bakinsu, shi har hanci yake rufewa. Suna sa rawani, shi haƙoƙo alkyabba yake sakawa. Duk inda za ka bambanta shi sai ka bambanta shi. To shi yasa in ka tashi magana a kansa, wato idan ka ce da hakimi mai girma, to shi sai dai ka ce ma mai martaba. Kamar yadda ka san in ka tafi Sokoto, sarkin musulmi shi kuma fa mai alfarma. Saboda kowanne ka bashi matsayin da yake kai. Ai shi yaren ba abin da yake neman ya cimma shine a aje kowace ƙwarya a gurbinta.
Na'am, to akwai barazana ta zamani ta kan bijiro. Idan da ce barazana ta zamani, za ka ga harshe yana fuskantar barazanar shuɗewa. Kuma akwai lokutan da za ka ga wasu suna ƙorafi da ko dai waɗanda suka bayyana jama'a ta suka san su da gidan sarauta ko alaƙa da gidan sarautar ko kuma kanta sarautar kai tsaye. Za ka ga wani lokaci yaron da an san ya gada ko wani abu, amma za ka ji kalmar Hausan ma wani lokaci na ƙoƙarin lalubanta. Shin akwai wani gibi da aka samu ne da ake abin nan, ko kuma kafin mutum ya zama sarautar ta ratsa shi saboda yanayin zama da kila bai girma a nan ba, idan za a dawo da shi cikin wannan cycle din sai an sake zama da shi, an sake masa wani zubi?
Shi dai yaren yau da gobe ce take kawo shi. Yau da gobe ka gane hikimarsa, to sai ka iya shi. To amma kamar yadda ka faɗa cewar zamani yana zuwa, ba abin da zamani baya taɓawa. To amma wani abu da na lura da shi shine da idan Turawa suka zo, musamman mata, ba na manta akwai Bibale Mark daga Kansas University, akwai Heidi J. Nast daga DePaul University Chicago da sauransu. Gidan sarki suke tahowa sai su tare a nan, saboda nan duk motsin da za a yi, yawancin mutanen Hausar suke yi, ba su da alaƙa da zamanancin. Ko a gaisuwa a gidan sarki, duk yaron da ka ji an ce ma, misali ya ce ma ina kwana, to ka san ba ɗan gidan sarki ba ne. To ai ba za ka yi wa babba tambaya da gaisuwa da tambaya ba.
Sai dai barka.
Ai barka za ka yi mana, ya tashi lafiya, barka da asuba, barka da kaza. A gidan makoki za mu shiga makabartar Ɗan Dolo, na tafi da yara, sai suka ga wani kawo ne a gurina. Ya suka gaishe, suka ce ina kwana, ya ce Nasir, ya ka lalace? Na ce wallahi kaidin yaro ne, saboda ban taɓa koya yaro a gidana ina kwana.
Ko kuma suna masa ganin cewa ba gidan sarauta yake ba shi.
Akwai dai shi yaro yana da dama ya breaking Ya karya Yanda haka ta zo musu.
Ya karya ka'ida. Da ma bako in ya shiga za Ina ganin kamar in bako ya shiga wanda aka tabbatar ba a gidan yake ba, idan ya yi abin nan za dai a kalle shi kawai a haɗa ido, kila a kawai da kai, amma dai an san cewa wannan eh.
To a irin wannan, hatta sarkin in ka ce masa ina kwana ba zai ansa ba ai. To ai baka girmama shi ba. Ka zo wa mutum babba da tambaya, ai sai dai ka sai dai ka zo masa da barka.
Wasu dai fata
Fata wato abin nan wannan fata in za a rabu kenan. Amma wannan ai barka ne. Za ka ja na Allah ya haɗa mu a daren barka barka ko menene barka barka, ma'ana murna, barka da asuba, barka da hantsi, barka da tashi.
Kamar yadda na ambata, akwai bambance-bambance wala Allah da za a iya samu tsakanin daga masarauta zuwa masarauta. Shin akwai yanayin da idan mutum ya shiga wata masarautar, duk da lafuzansa da yaren da yake amfani da shi na sarauta ne, amma su wa'yancin za su gane wannan basarake ne, sai dai kuma ba irin namu ba ne? Akan samu bambance-bambance, misali kamar Kano, Katsina, Bauchi.
Akwai kamanceceniya a ciki. Ai falsafar ake bi a gane wannan abin da ake gane an kaje wata masarautar, za a gane wannan daga gidan sarauta ya fito. Ai yanzu misali Zaria, namiji sai su kira shi mace. Zazzau ba, namiji sai su kira shi mace, ko kuma suna da sunayen da su a hausarsu haka ake. Sanda na je lokaci wata shekara da zami wata interview na Afribank bayan na gama digiri, a gidan Sarkin Zazzau na je na kwana. Sai aka ce a kai shi sasar abin nan. Sasan nan ɓangare take nufi ne ko ɗaki ni na manta. Kaga wannan dama hausar gaba ɗaya, idan da mu a ce misali ai akwai wacce aka yi da aka kira ta misali Fulani mai ɗaki, maɗaki mata Sarkin Katsina Duko, watakila saboda wannan ɗakin za a sa ya sunanta, sai a dinga cewa Turaka misali. To ai in ka koma Zazzau, su gaba ɗaya gurin ba sunansa ɗaki ba misali. So da haka kaga su saye wannan kalmar ba ta taso ba. Sannan kuma mutanen da suka yi a matsayin sarakuna ba irin namu ba ne. Idan mu nan muna da inuwa da ba za ka ce inuwa ba sai dai mahuta, muna da ado ba za ka ce ado ba sai dai kwalliya, can ba su da shi. So da haka dole sai kaga inda suka sakaya daban, inda muka sakaya daban, amma kowanne ne in ka shiga sai an gane wannan daga gidan sarauta yake.
To, lokaci ya riga ya riske mu, kuma ina ganin ba ma da abin da ya kai ko da minti 1 ne, amma a ƙarshe wannan abubuwan ina son ansa ce ta ko a'a ko kuma abin da bai gaza haka ba. Su suke saka isa da ake gani wajen yadda ake furta kalmomi ko wani tsari ne haka makamanta?
Wato abin da suke sawa tsafta da girmamawa da karamci da sanin kai.
Malam, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, lokaci ya riga ya riske mu, da fatan zan iya cewa an nishaɗantu game da ilmantuwa. Wala Allah idan lokaci yayi da zaka kai ziyara ga masarautu, zaka samu hikima ta yadda ya kamata a ce ka doshi waɗannan gidaje masu girma, musamman a wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye.
Maraba masu kallo, barkanmu da shigowa zangon da muke shigo muku da baki don tattaunawa da akan wani baiwa da Allah ya musu ko kuma wani abu kai tsaye da ya shafi rayuwarsu. A yau mun karɓi bakuncin Walida Saratu Adamu tun daga jihar Kaduna, kuma ta kasance matashiya young calligraphic artist kuma mata aure mai yara biyu. Abin alfahari ne. Walida, barkanki da kasancewa da mu a shirin Gari ya Waye.
Yawa, barka.
Abubuwa da yawa sukan zama ƙalubale ma wasu daga cikin 'yan mata, matan aure da ma dattawa wanda shekarunsu suka ja. Ke ga ki da shekaru 'yan ƙanana, kuma ga aure, ga wani baiwa da Allah ya miki na yin zane ko mu ce mai calligraphy. Do abin naki yana da yawa abubuwan da kike yi. Ya aka kika shiga wannan sana'a?
Eh to, da ke tun da ina ƙarama na saba yin irin zane-zane. To sai daga na yi aure sai na ga to tun da ina da handwriting na Arabic calligraphy, to bari in yi mana. Sai mijina ya ce min eh zan iya. Sai ya je su siyo min kayan aiki da su paint da su brush haka, sai na fara yi. In wata rana ma ban yi ba sai ya mun faɗa ya ce me yasa baran tashi in yi ba.
Ok, idan mun fahimta, ba a makaranta kika je kika koyi wannan calligraphy din ba?
Eh, a gida na koya.
Wa ya koya miki a gida?
Kawai dai na ga na iya ne.
Irin masu baiwa ne da suke tashi ko su ci sun iya kaza?
Eh, gaskiya ina ga Allah ne ya bani.
Wannan baiwa. Mijinki shi ya so miki kayayyakin da kika fara wannan sana'a. Shi ya iya wannan calligraphy din ne ko kuma a'a, kawai dai ya ga kina da passion ya ce bari ya taimake ki?
Ha, gaskiya bai iya ba, kawai dai ya ga ina da fashion din ne. Eh.
Yaushe kika fara wannan calligraphy din?
Bayan na yi aure.
Akalla za a yi shekara nawa?
Za a kai kamar shekara 3 haka.
Ok, banda wannan zane-zanen da kike, akwai wani abu da kike yi? Wani talent wanda Allah ya baki baiwa, kamar yadda wannan gashi da kin showcasing wannan, akwai wani abu wanda duniya bata san kina yi ba kuma kin iya?
Eh, kamar irin su, kamar a ce tanda na ƙasa, tanda ake cewa ko kamar tukunyan ƙasa haka.
Tukunyar ƙasa.
Eh, ina yin shi, wanda za ga ana saka flowers a ciki kuma ana yin rubutun calligraphy shi ma a ciki, da irin kamar a ce rising wanda irin ake kamar key walda da sauransu in za a yi biki, duka ina yi a jiki, sai a rubuta sunan mata da miji duka a jiki.
Wannan ba aikin masu printing press ba ne baka?
Eh, ina yi. Idan na yi sai mijina ya je min printing wanda zan saka sticker a jiki, sai ya kawo min, sai mu manna a jiki.
Magana ɗaya biyu mijinki, ɗaya biyu mijinki. Za mu zo wannan batun.
Okay.
Akalla ya matakin samun kuɗi yake a kan wannan sana'a da kuke yi?
Eh to, idan dai har dai mutum yana da connection da ake kawo mai aiki, ana samu, alhamdulillah.
Eh, ai matakin so muke mu ji wani, maybe wasu matasan ko wata mace tana zaune a gida za ta ce do ina aikin gwamnati amma ya kamata na samu wani abu da zan ringa yi wanda zai ringa bani wani source of incomes. Za a ce ai kamar nawa ake iya samu?
Kai, ana samu dai da yawa da irin da yawa.
Sirrin nake so ki bayyana wa masu kallo.
Eh to, da yanayin dai mutum da yanda ake kawo mai aiki, in ana kawo mutum aiki zaka ga zai tara kuɗi da yawa.
Shikenan. Idan mutum ya yi kika yi designing na calligraphy da abubuwan da kuke na Arabic ne, iya na Arabic kike yi ko kuma kina yin wani abu a part of na Arabic?
Eh. Eh, ina yin har da artwork. Kasan wani zai ce yana son a mai kawai plain background, ba rubutu a jiki, kawai ya zamana kawai dai zai iya zaɓen background ɗin shi ya ce yana so a sa mai kaman da wa'insu a ce kwalba kwalba ko wani dutse dutse, kawai dai ya ba da dai ideas ɗin shi, sai mutum a mai haka.
Da yawa irin ku da suke da baiwar calligraphy sukan zana da mutane su ma haka, drawing din mutane da makamantansu. Kina da wannan baiwa?
Eh, tunda har ina iya zana kaman a ce tsuntsu amma da harufan Larabci da su agwagwa.
Na'am, duk da harufan Larabci?
Eh, da kuma zaki, duka zaka ga ya ba da shape ɗin.
Mutane fa?
Eh, zan iya yi, amma dai gaskiya ban taɓa yin na mutum ba.
Ok, baki taɓa yin na mutum ba.
Eh.
Wannan abin da kike yi, kin kai shekara nawa kina yi bayan aure? Shekara 3. Tun kafin ki aure kika fara ko sai da kika aure kika ce mijinki sai miki kayan aikin nan kike yi?
Eh, sai da dai na aure na fara yin calligraphy ɗin.
Kika fara calligraphy, amma sauran zanen nika fa?
Eh, tun ina gida nake.
Sai kina gida kike yi.
Eh.
A wannan shekarar mutum nawa ke koya ma wannan abin?
Mutane dai da yawa suna so su koya, amma sai in ce musu ba yanzu ba tukunna.
Me yasa?
Saboda ina so sai na buɗe studio na babba, tunda kaga a gida nake yi. A gida ne na ɗan samu irin kamar wurin dining, sai na saka bench nake yi. To ina so sai na buɗe studio babba, sannan sai irin da benci da sauransu, sai in dinga koya mutane.
Walida, kina da yara guda biyu. Wannan aikin naku kuma aiki ne wanda yake da buƙatar nutsuwa, bai buƙatar distraction. Ya kike kula da gida kuma ki kula da wannan aikin naki kuma a kula da mai gida, kuma ga ki da ƙananan shekaru?
Eh to, wata rana kamar a ce in yana gida, in ina da aiki, zai iya cewa bari ya taya ni wani abun, kamar ko riƙe min yaro ko wani dai abubuwan da aikin gida dai haka, yana iya taya ni sai in yi. Idan kuma na ga ko bai nan, sai in bari kamar ko 12n dare ko wani abu haka, sai ya ce to in tashi in yi saboda in gama mutanen da suka kawo min aiki.
Misali a ce baki samu goyon bayan shi ba, ya abin zai kasance?
Gaskiya ba zan iya ba.
A samun kuɗin da ake yi na wannan abin, idan aka yi calligraphy ɗaya ana sai da shi kamar nawa?
Eh to, ya danganta da irin mutum wanda yake so, saboda ka san girma girma ne.
Ya farashin su yake?
Eh to, yana farawa daga 10,000 har 100, har akwai ma na 1 million in mutum yana so.
Shi wannan calligraphy Daga lokacin da kika fara, ke kin yi kamar na nawa?
Sosai.
Highest kuɗin da kika yi kamar na nawa ne?
To kai, ba zan iya tunawa ba, amma dai na yi da yawa.
Eh, misali ai kamar ya kai nawa?
To, ina ga zai iya kaiwa kamar ko 2 million haka.
Kamar 2 million?
Eh.
Calligraphy abu ne wanda duniya ta kalla kuma yana da matuƙar jan hankali, ana zana abubuwa da yawa. A iya Kaduna kike yi ki siyar, ko kuma kina kaiwa wasu jihohin, ko kuma kina fitan ma da shi wata ƙasa?
Eh, ina yi a Kaduna, sannan ana kaiwa gari gari, har UK ma ana iya kai min aikina.
Ok, ana iya kai aikin ki. Ki ce dai Walida International ce. Tambaya ne mana, Walida International ce.
Eh, tunda ana iya kaiwa ko ina.
Kin yi maganar studio, sai kin samu studio zaki fara koya wa mutane. In mutum ya ce zai yi calligraphy, kamar da me da me zai buƙata? Dole a zikin ce brush da abubuwa, da me da me mutum zai iya buƙata?
Eh, farko mutum ai ka san daga dai yanayin yadda tun da kamar na koya ne, zai iya farawa daga pencil da cleaner haka, sannan sai da irin littafi wanda zai fara koya.
Ok, yayin da mutum ya zama professional fa?
To, yana needing colors, brush, canvas da sauransu.
Walida, bar mu je hutun gajeren lokaci.
Ok.
Masu kallo, mu tattaunawa da Walida, professional calligraphy artist. Mun ji yadda ta fara da irin gudunmuwa take samu daga familinta. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu dora. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Na tabbatar calligraphy da aka zana mu Arewa 24 shine abin da mutane suke ta kalla, kuma a ce Walida ce ta yi wannan zanen. A mu kalli wasu ƙalubale da aka ce masu wannan zanen suna fuskanta na damuwa, ko kuma yayin da suke yi su manta ma me za su yi. Kina fuskantar makamancin irin wannan kalubalen?
Eh, mutum zai iya fuskanta sosai, saboda ka gani abu ne wanda kaga kamar a ci Arabic calligraphy yana needing ya bi a straight line, sannan kuma kada harfan su dinga karkacewa. Shine yake nufin calligraphy ɗin, saboda ana so a gan shi kuma ya tafi a straight. Eh.
Shi Arabic calligraphy, rubutun Larabci ne kawai kuke rubuta abin da kuke so, ko kuma akwai wasu ma'anoni da yake ɗauka?
Eh.
Za ki ga wani Ayatul Kursi ne, za ki ga wani sunayen Allah ne, za ki ga haka, ko kuma kawai dai zanen kuke yi?
A'a, kaga kamar a ce a Kur'ani ba an rubuta shi ba ne direct, irin babu style ba komai. To kaga mu kuma za mu iya maida shi sai ya dinga lankwashewa, shine calligraphy ɗin. In yana lankwashewa yana ba da style. To kaga ai ya bambanta da irin yadda aka yi shi rubutu kai a Kur'ani, irin normal, babu style ba komai.
Idan mutum zai samar da studio na wannan zane-zanen da ake yi, zai buƙaci kuɗi kamar nawa?
Wai, da yawa gaskiya.
Kamar nawa?
Kai, da yawa.
Eh, misali ai.
Kaga gaskiya zai iya kaiwa a ce kamar ko 3 million haka.
Ok, 3 million.
Eh, saboda kaga ga su bench, ga su colors, ga su canvas, saboda kaga mutum shi da dinga ijiye ma duka students ɗin shi da za su dinga zuwa. Har da ma irin abinci zai dinga ijiye musu, yana cikin kuɗin registration ɗin da za su yi.
Ok, da za su biya.
Eh.
Ke kin taba, lokacin kika fara wannan abin, kin taba zuwa wata makaranta kin ƙara gogewa akai, ko kuma tun da kika fara ba inda kika je kika koya, ke kike abin ki kawai da bai wanda Allah ya miki?
Gaskiya ban taɓa zuwa kowane makaranta ba. Amma ina so in dai har akwai wanda suka fi ni ƙware, wanda na san akwai wanda suka fi ni ƙwarewa a abin, ina so in dai har dai sun gani, to da Allah su dan ƙara taimako na, saboda su ce min kina wannan ba daidai ba, za mu iya ƙara koya miki saboda ki ƙara samun basiran da ya faka. Ina maraba da wanda zai koya min.
Yayi. Muka kalli mataki na makaranta, da yawa mutane a makaranta suke koyon wannan abin, ko kuma bayan sun iya su je makaranta su ƙara neman ƙwarewa. Shi za ki karanta a makaranta idan kika shiga mataki na kwaleji ko jami'a, don da kin ce iya secondary school kika yi sai kika yi aure?
Eh to, inda so samu ne dan so in karance shi, amma ba a yin shi a Najeriya.
Ok, ba a calligraphy a Nigeria?
Gaskiya na duduba a ko'ina ban ga makarantar da ake cewa ana yi ba, sai da irin a ƙasar Larabawa haka ne zaka ga akwai university su.
Wanda purposely abin nan
shi kawai suke gaba ɗaya a makarantar nasu.
Walda, ya za ki kwatanta gudunmawar da mijinki yake baki a irin aikace-aikacen nan? Kin ce idan babu gudunmawar mijinki ba za ki taɓa cimma burinki ba.
Gaskiya yana bani gudunmuwa sosai. Ka kamar in zan yi ma wannan haɗa canvas farko in na kai Ma wannan abin shine canvas.
Me canvas? Ok, frame din.
Frame ɗin Da wannan farin abin board ɗin jiki shine canvas. To ka kama a ce na kai ma kafinta ya min katako, to in na dawo gida shi zai ɗauko canvas ɗin ya jajja su, ya sa stapler a jiki, saboda aikin ƙarfi ne, sai maza kaga suke yin shi. To gaskiya ba zan iya ba, shi yake mun komai yawan shi.
Ya miki, sannan ki zauna ki yi
Sai ni kuma in hau yin zane na.
To shi kafinta ne?
A'a, kawai da na fara aikin ne sai shi ma kawai ya ga to bari ya dinga taimaka min ta wani fannin.
Idan ya kasance mutanen da suke tare da ke za su iya samun irin gudunmawar da kike samu a wajen mai gidanki, ya za ki kwatanta ci gaban da za a samu a society kawai da kika taso?
Gaskiya za a ci gaba sosai a rayuwa, saboda kaga duk wanda ya samu mai bashi ƙwarin gwiwa, an gama mai komai.
Me yake so ki cimma a rayuwarki?
Eh to, ina so in cimma in samu studio babba wanda zan dinga koya ma waɗanda su ma suke so su koya, dan akwai masu so su koya da yawa. To waɗanda suke so su koya, ina so in buɗe su ma su koya.
A iya matakin da ake tuntuɓa ki ana son a koyi calligraphy, akalla ya jinsin mutanen da suke tuntuɓan ki, shin maza ne ko mata ne? Wannan ne zai sa duniya ta gane cewa ga waɗanda suka fi sha'awan irin abin da kike yi.
Akwai maza, akwai mata, akwai ƙananan yara, har ma da mutane irin namiji zaka ga ya kai shekara 50 ko 40 ko 55 ma zaka ga ya ce yana so ya koya.
Ba tsokanar ki suke ba?
Wallahi da gaske. Akwai ma wata mata wanda za ta iya kaiwa kamar 70 haka. To ta ce min ma in zo gidanta, tana da wurin da Allah zan dinga koya mata.
Shi wannan abin siyarwa za ta yi ko kuma za ta yi don nishaɗi?
Wai tana so kawai ta koya, ina har dai da siyar ɗin.
Nan da shekara 2 ake kallon kanki?
Kai, na zama babba irin. Insha Allah.
Babban misali, babba kamar ya babba mai yara 10, a babba a harkan calligraphy?
A'a, ba mai yara ba. A harkan calligraphy irin na samu connection, an san aiki na sosai a ko'ina. Irin dai ka gane in mutum dai irin ya samu ɗaukaka. To Allah amin.
To Allah ya amsa. Me brand ɗinki da duk wanda ya kalla za a ce a wannan aiki na Walida ne?
Eh, a bayan canvas ina rubuta sunana.
Ok, a baya ke rubuta ba a gaba ba?
Eh, saboda ka san ba kowa zai so a rubuta mai abin shi a gaba ba, tunda kuɗin shi ya biya. Sai kawai in rubuta mai a baya.
A yanzu ya kike ji a ranki da kika ganki a Arewa 24 kina faɗan cewa ke ce mai kaza, ke kike yin kaza, kuma ga abin da yake so ki cimma?
Kai, na ji daɗi sosai, saboda kaga akwai wanda ba su san ni ba, kuma yanzu za su san ni, za su je su yi following ɗina, wani ma har zai ce yana so in mai abu kaza. To kaga zan ji daɗi sosai, saboda ila ma daga yanzu nasarar da nake so in ci za ta fara zuwa.
Idan kika ci nasarar, me zaki ma al'ummar da ke tare da su?
Kai, kaga kamar a ce ina buɗe studio nan, zan karya farashin kuɗin da zan dinga koyarwa, saboda irin wanda suke so su koya, saboda su masu ɗan yawa a Najeriya.
Idan mutum zai koya yana like, kuɗi yana costing kamar nawa? Kamar wasu santoci da ake koya wannan calligraphy suna karɓan kamar nawa? Sai in kallo su fara tanadi.
Suna ansan 50, 100, saboda kaga me yin a kullum in za su zo makarantar, ita da ta siyo colors ɗinta da kayayyakin aikinta, kawai iyakan su su zo su zauna ne.
Yana ɗaukan kwana nawa? Ko a cikin kwana 2 mutum zai iya kammala?
Eh, kamar in a ce sunan mutum ne, to a take a lokacin ma ne zan rubuta. Amma ka kamar Ayatul Kursi yana ɗauka na 2 weeks.
Mai koyo fa zai ɗauke shi kwana nawa?
Eh, mai koyo kam ya ɗanyi a hankula a hankula. Kai, inda yana so ya koya da kyau, zai iya ɗaukan shi kamar a ce ko one month, in dai babba ne zai yi Ayatul Kursi complete.
Da sauran abubuwa. Wannan zanen da kika yi na Arewa 24, baya ga Larabci, shi Larabcin da yake jiki, Arewa 24 ɗin kika rubuta mana Larabci?
A'a.
Me kika rubuta mana?
Just background ne.
Ok, just background ne?
Eh, na Arabic.
Na Arabic. Wannan color da kika hada, ya ka kika hada wannan color din?
Eh, white paint ne, zaka ga wanda ake saida shi a roba. To akwai kuma ƙananan tubes na colors ɗin, sai mutum ya dinga ɗaukowa yana haɗawa. To sai ya bashi color da zai bashi.
Me worst moment a rayuwanki?
To.
To best fa?
Ito best ɗin shine ina jin daɗi ina da yara.
Masha Allah.
Sannan kuma ina da sana'an yi. Sannan kuma ina da miji mai taimakawa.
Walida, mun gode da lokacin.
So thank you.
Masu kallo, Mun tabbatar Walida tana da baiwan da Allah ya mata, kuma tana alfahari da mutanen da suke tare da ita, musamman mijinta da 'ya'yanta da wanda suke siyan kayayyakinta. Za ku ci gaba da bibiyanta a kafafen sada zumunta don ku bata aiki, kuma kuna da damar da za ku koyi makamanci irin talent ɗin nan don ku zo mu tattauna da ku. Za mu je hutun gajeren lokaci da mun dashirin Gari Ya Waye zai dora.
Ta barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ko shakka babu wannan zane da wannan yarinya ce ya yi matuƙar ƙayatar da mu, kuma ina ganin ta shiga jerin matasa da dama da suka yi irin wannan zane kama daga wannan shirin. Ina ganin kamar a shirin Gen Z ma kwanaki akwai wata yarinya ne ko da suka zo haka.
Akwai wayanda suka zo,
Akwai wata yarinya ina ganin kamar daga Gombe ne, Marshan Art, something like that, da ita ma ta taɓa mana.
Ita wannan kaga daga Kaduna ce.
Akwai wani Habib artist shi ma taɓa min zane, ina gani abubuwa da yawa haka.
Masu zanen nan gaskiya Mamar suna ƙoƙari sosai, kuma ita wani abu da na sake jinjina mata, ga ta da ƙarancin shekaru, ga yara guda biyu, ga aure, sai kaga to ta ya aka take makamancin irin abubuwan nan? To ta samu supportive husband. Yasa kowane lokaci ake son a ringa samun supportive partner.
Za mu leƙa supportive kitchen kuma yanzu, duk da dai abin namu ba na mai gina jiki ba ne yau kamar da Fatima ta ce. Fatima, barka da ƙoƙari. Ba magana.
Wainar rogo ba, a'a, wainar rogo fa tana gina jiki.
A tana gina jiki.
Fatima, gare ki.
Gare ki, thank you very much. Tana gina jiki sosai sosai sosai.
Na gode, sai an ku. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi ita wannan wainar rogo ko kuma ƙosan rogo: ana buƙatar yaji, ana buƙatar ɗanɗano, ana buƙatar attaruhu, ana buƙatar albasa, ana kuma buƙatar shi garin rogo ko in ce garin kwaki. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, abin da za mu fara yi shine za mu fara zuba shi garin kwakinmu. Kuma shi ita wannan wainar rogo ana iya yi da kamar wannan garin kwaki, ana iya yi da shi kansa ɗanyen rogo, sannan kuma ana iya yi da dafaffen rogo. So duk wanda dai ka samu za ka iya amfani da shi. Ina tunanin zan bar shi haka. So daga nan yanzu abu na gaba da za mu fara yi shine zan ɗauko sinadarin ɗanɗano za a zuba a ciki. In kana son gishiri ma za ka ɗan iya sakawa. So zan juya. Kuma a tabbatar shi ma abin nan ɗinka da za ka yi amfani da shi ka siyo mai kyau tsaftatacce, ba wanda yake da irin kamar su tsakuwa-tsakuwa a cikin shi ba. Zan ɗan ƙara tunda ba mu saka gishiri a ciki ba. Ya shiga ya juyu, sai a ɗauko albasa. Za ka iya jajjagawa ko a yanka ta ƙanana sai a zuba a ciki. Ya danganta da yawan ita kanta wainar da kuma yadda kake son albasar. Sannan wannan attaruhu ne shi ma zan zuba, amma ba wani mai yawa ba saboda kar ya ji yaji. Na Muhammad, baka son yaji ko?
Ina so sosai. Yasa ya yi over.
Da ka ce baka so da juyewa zan yi.
Eh, ai na gani.
Shi ma za a jujjuya. Zan ɗan ɗibi mai kaɗan, ba wani yawa ba. Zan ɗan saka a ciki.
Wannan dai kamar ana kwaɗa ko?
Kamar me?
Kamar ana wani kwaɗa-kwaɗa dai haka dai gashi. Kina ɗan ƙara mashi ruwa yanzu kika sa siga shikenan san makal kawai.
Ko a bar shi iya kuɗin ne ma.
To, mun riga mun san ɗanɗanon kwaɗo, wannan su ne ba mu sani ba, ta ƙarasa can ɗin dai.
To daga nan kuma za a ɗauko ruwa za a zuba. Za ka iya amfani da ruwan ɗumi, ba wai dole sai ruwan sanyi ba. Kuma ruwan da za a zuba ba wai wanda zai zo ya irin yawa ɗin nan da zai zo ya zama ya yi ruwa ba. Tunda in muka zo za mu zo mu mulmula shi ne sai kuma a fara soyawa.
So ba lokaci guda zaka ce zaka zuba ruwan ba, sai kana yi kana ɗan kintatawa saboda kar ya zo yayi yawa.
Shi wannan ba a sa mashi kwai?
Kaga kamar dafaffiyar da na faɗa, dafaffen rogo. Shi wannan shi ma idan ka dafa rogon ka cire wannan ɗan zaren na tsakiyarsa, so za ka iya ko ka daka shi ko ka gurza shi. To shi ma ka zo ka sa mishi kamar duk waɗannan abubuwan da su kayan ƙanshin da kake so. So idan ka mulmula shi kuma gurin soyawa, in kana so sai ka sa shi a cikin ruwan ƙwai.
Kamar yanzu wannan in muna so ma zaka iya sa kwai, zaka iya sa kifin gwangwani.
Eh, kamar yadda ake wa abin nan, ya yake da suna, doya da kwai.
Eh.
So shi ma sai ka zo sai ka sa.
Iya kuɗin ka da iya shiga.
Baki ji me ce ba?
Ka sa shi a cikin ruwan kwan ka soya.
Wai kifin gwangwani?
Eh mana.
Ok, duka a haɗa?
Za ka iya sakawa.
Ba kake kana shiga kicin ɗan rimi. Ba duk baka da wannan ba technology a inda na girki ne akan ka gaba ɗaya.
Allah.
Zan ɗan ƙara ruwan kaɗan.
Ga zahiri.
To yayi. A wace na rogo shi za a samu wani kifi ana zaune ƙalau.
Na tunanin pieces nawa ya kamata na muku ne?
Eh, bakwai bakwai.
Mata yassara.
A'a, ba maganan bakwai bakwai a nan.
Ok.
Ba wannan zancen. Bakwai bakwai ya muku yawa.
Kin san gejin ciki na ne?
A'a. Shi zan ce maka bakwai bakwai ya muku yawa.
To ya ce mata yassara. Amma dai mata yassaran ta zo da kyautatawa.
Ko?
Ya ƙwarai.
To wainar rogon nan kamar ba ta so ta yi.
Ki fa nemo kwan nan, na san ba ki rasa kwai.
A'a, ba wani kwai da zan nemo.
You see what I'm saying?
Ba wani kwai da zan nemo.
To ki dan sa mata fulawa.
A'a, ba sai na saka fulawa ba. Kawai dai zan ɗan ƙara ɗan mai kaɗan.
To kiki. Ai abin da ya saka gana damu.
Eh.
Statement ɗinta ne ɗazu. Su yara a ba su abin da yake gina jiki.
Tun daga nan kenan ka hau sama.
Su kuma manya.
Su kuma manya a ba su abin da yake kashe jiki. To kaga kenan ya da biyu.
Kai.
Kaga kenan ku za a baku mai gina jiki.
Yanzu ok, kwakin a ɗauke shi in ba a fita da shi daga hayyacinsa ba carbohydrate ne. In bai mugun soyuwa ba ya zama sand.
Amma kana buƙatar dama ai fat and oil.
Akwai yan kayan yaji, amma in ba su ba a keta a taruwan ya yawa ba, shi za ka iya sa su a ɓangaren kamar akwai vitamins a cikin, akwai tumatir ko akwai yan minerals da ta ɗan sa, akwai ɗan kayan ɗanɗano, sai fat na wancan man da take soya.
Na man da aka soya.
To ina protein?
To kai protein kake nema ido rufe?
Ba ka buƙatar protein?
Ai tambayan ka ne.
Ka san shi dama in dai aka ce kwai.
Magana balance diet ake a nan gurin. Ta ma ƙosan kwaki.
Ba balance diet kenan.
Ina balance? Ai in balance ne wannan.
Muhammadu a nan ya fi kauri dama.
A shi kenan malamu.
Mu je Malam Mustapha mu karɓa a haka.
Dama haka za a karɓa.
Akwai miya ne?
Yaji.
Ka ji ko?
In kana so.
Can you imagine punishment ne?
To wannan hukuncin da an maka shi daidai gwargwado.
Sai ka ɗan dangwala da shi.
Za mu je mu dangwala. Ni ko yau ma in yajin ɗanɗanon ne ne. Kai zan ɗanɗana.
Ni da za ka yi yajin ma da ba haka ba.
A'a, wallahi zan karɓi nawa rabon ko sadaka in yi da shi. Ba zan ban ma ba.
Anty Indo. Sannu. Za ku iya tasowa yanzu.
To Mustapha mu je in raka ka.
Raka ni za ka yi?
Eh, to a ɗaya zan ɗanɗana. A da yawa ta samu.
Ok, to ya yi daidai.
Kuma fa ta yiwu yayi daɗi kuma.
Eh, ya kai.
Fatima barka da ake gyara abu a kunnen.
Ok.
Barkanmu dai.
Yawwa, matsa can.
Kuma a ido ma abin sha'awa.
A yayi kyau don kyau. Amma dai kawai teba ce ta ji kayan miya aka soya ta.
Na'am.
Ni yanda na ga wannan yajin kuma na ga harkan da mo sai ƙorafi yake kuma zai riga ni fara ci. Da iya yaji ake cin wannan abin ko akwai wani?
Da yana cikin aiki ai. Bismillah.
Mostly ya fi tafiya da yaji.
Eh.
Ka haɗa da ɗan kununka ko shayi ko dai wani abu makamancin shi. Amma ba ka so saboda ka riga ka saka attarugu a ciki, za ka iya barin shi. That is wanda baya son yaji.
Gaskiya sarauniyar girki kin yi ƙoƙari.
Na gode. Kuma next time ma bari mu ga. Kar ka damu.
Na zaka sallama da masu kallo, ni na buɗe shirin ai. Ni na fara sallama da su. Ni sallama da su masu kallo, a huta lafiya.
Masu kallo, tun daga farkon shirin nan kun ji da muka tattauna maudu'ai akan yanayin yadda magidanta suke iya mu'amalanta 'ya'yansu wajen cin abinci. Yana da kyau da yara a ringa ba su abinci mai gina jiki, su kuma magidantan su ringa haƙuri da abin da suka samu domin su gina 'ya'yansu a gobe. Haka zalika maganganun da ake yi a gidan sarauta mun jiya suke, domin idan mun je gaisuwa Musamman wace irin gaisuwa za mu ringa yi.
Masu kallo, abin da Mustapha ya faɗa ba maganar masana bace ba, ce a bar magidanta da abin da baya gina jiki. Magidanta ma a ba su abin da ke gina jiki, a ba yara abin da ke gina jiki.
Ku ringa cin equal parts ko kuma ku ba wa yara da yawa ko ku ci kaɗan.
Mun gode da kasancewa da kuka yi tare da mu daga farkon shirin zuwa wannan lokaci. Ni dai a wannan lokacin, a daidai wannan gabar.
Masu kallo, shirye-shiryen Gari Ya Waye da sauran shirin Arewa 24 suna na kan manhajar nan ta Arewa 24 on demand ko kuma YouTube channel. Kowane lokaci za ku iya kalla idan kun so. Fatima, yau masu kallo sallama.
In sake ta biyu ba. Assalamu alaikum.
Bye.